Barkanmu da safiya jama'a, da fatan kowa da kowa ya tashi lafiya. Har yanzu dai game da batun Xabi Alonso ne. Da safiyar yau akwai wani rahoto da na karanta wadda Fabrizio Romano ya wallafa, inda yake cewa alaƙar Xabi Alonso da 'yan wasa ta yi tsami tun daga farko, wato da 'yan wasan ƙungiyar Real Madrid kenan. Yake cewa wasu daga cikin 'yan wasa a ɗakin canja kaya, dressing room, na ƙungiyar Real Madrid ba su ji daɗin abin da ya faru da ɗan wasa Luka Modric ba lokacin tashinsa. Fabrizio ya ce shi ɗan wasa Luka Modric ya shirya karɓar sabon kwangila don ya ƙara shekara guda tare da tawagar, tare da ƙungiyar Real Madrid, amma Xabi Alonso da ƙungiyar Real Madrid sun ƙi amincewa, su suka yanke hukunci ta daban, wato ta amfani da matasan 'yan wasa. Kamar yadda Fabrizio ya wallafa, ya ce 'yan wasan ƙungiyar Real Madrid ba su ji daɗin wannan abin da ya faru ba a daidai wannan lokacin tun farkon zuwan Xabi Alonso ma kenan. Da kwai jerin 'yan wasa da dama da suka tura ma Xabi Alonso saƙon bankwana da fatan alkhairi a rayuwarsa ta gaba. Jerin 'yan wasan zamu duba daga ƙarshen wannan bidiyon, amma kafin nan Fabrizio Romano ya yi magana game da tsohon kocin ƙungiyar Liverpool Jurgen Klopp, inda yake cewa shi Jurgen Klopp yana da manyan masoya a cikin mahukunta da kwamitin gudanarwa a ƙungiyar Real Madrid kenan, amma a yanzu babu wata tattaunawar da ake yi. Ya ce dole sai shi Klopp ɗin ya fara yanke shawarar cewa zai dawo harkar koyar da ƙwallon ƙafa tukuna, sannan daga nan sai aga abin da zai faru tsakaninsa da ƙungiyar Real Madrid, kamar yadda Fabrizio ya bayyana. Akwai wani rahoto da ke bayyana irin ƙalubale da Xabi Alonso ya fuskanta tun zuwansa ƙungiyar Real Madrid ɗin nan. Kun ga da akwai maganar ɗan wasa Valverde na saka shi a right back da ya ta ƙorafi, ga maganar saɓani da ya kasance tsakaninsa da ɗan wasa Vinicius Junior fafatawar La Liga, wasan sa ƙungiyar Barcelona, lokacin da aka cire ɗan wasa Vinicius Junior daga wannan wasan, wannan saɓani da aka samu inda ƙungiyar Real Madrid maimakon ta yi magana ta ce ta bar maganan kawai Xabi Alonso ya yi magana tsakaninsa da ɗan wasa Vinicius Junior. Ga rashin jituwansa da ɗan wasa Kylian Mbappe na shekaran jiya fafatawar El Clasico, wannan wasan kun san da aka tashi akwai rahotanni da suke cewa shi Xabi Alonso ya so a ce tawagarsa su tsaya su yi su gaida ƙungiyar Barcelona irin wannan gaisuwa ta girmamawa, amma kuma ɗan wasa Kylian Mbappe bai so haka ba, inda daga ƙarshe ya umarci 'yan wasa su fita daga filin, inda kuma hakan ta tabbata. Ga batun ɗan wasa Rodrigo, saboda rashin samun lokacin buga wasa akai-akai, ga matsalolin dabaru lokacin da ɗan wasa Jude Bellingham ya dawo daga rauni, yadda za a yi accommodating ɗinsa lokacin sabida mataki da ƙungiyar Real Madrid, maganar ɗan wasa Arda Güler, yadda za a yi accommodating da ɗan wasa Jude Bellingham dawowarsa daga rauni. Ga maganar wasu 'yan wasa daga cikin ƙungiyar Real Madrid suna jin ba su jin daɗin irin suna ganin kamar Xabi Alonso yana da matsin lamba, yana da buƙatuwa sosai mai tsanani. Ga kuma maganar ɗan wasa shi dama Xabi Alonso, in ba kuma ce ba, yana buƙatar a ƙaro ɗan wasa da yake cewa yana buƙatar creative midfielder. Ƙungiyar Real Madrid kuma suke cewa a sun wadatu abubuwa dai. Da ƙarshe kuma martanin 'yan wasa Instagram, 'yan wasa, jerin 'yan wasa da suka tura masa sako da fatan alkhairi. Da farko akwai ɗan wasa Camavinga, ya tura masa sako na bankwana da kuma fatan alkhairi a mataki na gaba. Haka zalika ɗan wasa Gonzalo Garcia, wanda shine ya fara zura ƙwallon farko a career, managerial career na Xabi Alonso a ƙungiyar Real Madrid, kuma ƙwallon ƙarshe shi ya zura. Sannan ɗan wasa Antonio Rudiger shi ma ya tura masa sako na bankwana da fatan alkhairi a mataki na gaba. Haka zalika ɗan wasa Alvaro Carreras ya tura masa irin wannan sako. Dan wasa Thibaut Courtois shi ma ya tura masa wannan sako na bankwana da fatan alkhairi a matakin sa na gaba. Haka zalika ɗan wasa Federico Valverde ya tura masa saƙon bankwana da fatan alkhairi a matakin sa na gaba. Dan wasa Rodrigo shi ma ya tura masa saƙon bankwana da fatan alkhairi a mataki na gaba. Dan wasa Raul Asensio haka. Haka zalika ɗan wasa Dani Ceballos shi ma ya tura masa saƙon bankwana da fatan alkhairi a mataki na gaba. Dan wasa Aurelien Tchouameni shi ma ya tura masa wannan saƙon. Haka zalika ɗan wasa Dean Huijsen ya tura masa wannan saƙo ta bankwana da fatan alkhairi a mataki na gaba. Dan wasa Arda Güler shi ma ya tura masa saƙon bankwana da fatan alkhairi a mataki na gaba. Daga ƙarshe kuma ɗan wasa Kylian Mbappe shi ma ya tura sakonsa na bankwana da fatan alkhairi a mataki na gaba, kamar yadda ya wallafa shafinsa na Instagram, inda yake cewa lokaci ne gajere, amma abin alfahari ne buga wasa a ƙarƙashin ka da kuma koyo daga gare ka. Yace na gode da ka bani ƙwarin gwiwa tun ranar farko. Yace zan rinka tunawa da kai a matsayin kocin da ke da tsare-tsare masu kyau kuma ya san abubuwa da yawa game da ƙwallon ƙafa. Kylian Mbappe ya ce fatan alkhairi a matakinka na gaba, kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Instagram.